Allahu Akbar! A ranar Litinin wannan wadda ta gabata ne Allah ya yi wa fitaccen ɗan siyasa na ƙasar Nijar Sanusi Tambari Jackou cikawa, wato bayan da ya yi fama da wata rashin lafiyar jiki. Jaridar La Nation ta ce masani ilimin siyasa, fitaccen ɗan siyasa wanda da shi ne aka kafa jam'iyyar siyasa ta CDS Rahama, wanda daga baya ya kafa jam'iyyar siyasa ta PNA Al'umma, masani ilimin Alƙur'ani mai girma, masani ilimin tattalin arziki, masanin ilimin falsafa, shahararren ɗan siyasa, cewa da marigayi Sanusi Tambari Jackou, ta ce baya da ƙyashi, cikakken ɗan kishin ƙasa, wanda kuma shine ya girka jaridar La Roue de l'Histoire, mutum ne mai sakin hannu, mai ba da kyauta, ya taɓa riƙe muƙamin ministan tattalin ilimi a cikin wannan ƙasa. Sanusi Tambari Jackou ya riga mu gidan gaskiya yana riƙe da muƙamin minista mashawarci a fadar shugaban ƙasa. Jaridar Le Hérisson ta ce a ranar Alhamishi da ta gabata ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad, tare da sauran mayan magabatan wannan ƙasar, 'yan uwa da iyalan marigayin suka hallara gurin taron karrama gawar Sanusi Tambari Jackou a fadar shugaban ƙasa. Daga nan ne aka ɗauki gawar mamacin a cikin jirgi aka kai ta garin Kornaka da ƙwaron Maraɗi, inda a can ne aka kai shi gidan gaskiya. Allah ya ji kan musulmi, amin. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce a zaman taron ministocin da aka yi ranar Alhamishin da ta gabata, gwamnati ya bayyana halin da ake ciki akan sha'anin afkuwar al'amuran ambaliyar ruwa na damunar bana, wato ya zuwa ranar 19 ga watan Juli a faɗin wannan ƙasa. Alƙalaman binciken hukuma sun tabbatar da cewa jihohi 17 na wannan ƙasa ne al'amarin ambaliyar ruwan ya shafa a bana. Gidaje 1,750 ne suka rogaje, bukkoki 749 sun waɗi, iyalai 2,237 ne lamarin ambaliyar ruwan ya shafa, cewa da mutane 18,921 suna cikin halin ƙaƙa ke yi. Ta ce an samu mutuwar mutum 15, Allah ya ji kansu, mutane 22 suka jikkata, dabbobi 405 ne suka hallaka, ɗakunan makarantu 15 sun haɗi, ƙananan ɗakunan asibiti guda huɗu suka zube. An kuma samu asarar cimaka ba kaɗan ba, wanda ake fatan Allah ya mayar da alheri. Yayin da a wannan lokaci jaridar Le Colosseum ta bugo wani hoton kwaikwayo akan shafinta na farko a wannan mako. Jaridar ta ce ƙasar Faransa ta keɓe maƙudan kuɗaɗe sefa miliyar 43 don tallafa wa ƙasar Nijar. To sai dai ga hoton kwaikwayon, sha'anin mamayar da ƙasar Faransa ta yi wa ƙasar Nijar ce jaridar ta bugo. Ga hoton kwaikwayon, ga ƙasar Nijar nan kana gani, wato ta ko ina ƙasar Faransa ce ta yi kane-kane a ciki. A nan gehe guda ga yammacin ƙasar, sojojin ƙasar Faransa ne ga sunan ɗauke da bindigogi. A kudancin ƙasar, damman miliyoyin kuɗaɗe ero ne aka zube. Ga shugaban ƙasar Faransa Macron ga ya can cikin shardakwamba. A nan haka gehe guda Masa'udu ya ɗaga hannun Isuhu Muhammadu sama da ɗafe can daga sama arewacin ƙasar. Jaridar a cikin siffar agwagwa ita ce ke yi wa shugaban ƙasa Bazoum magana, cewa take: shugaba Bazoum, duk wata ko ina kana gani sun mamaye ƙasar. Ga Bazoum can zanne ya yi tagumi, ya yi zugum da sai ya amsa wa jaridar da cewa ki da Allah ta hican ta ki ba mutane wuri. Agwagwa wohi, yau ce miki aka yi duk waɗannan abubuwan da suke faruwa suna yi mini daɗi? Ce miki aka yi jin daɗi muke? Da Allah ki ba mutane wuri. Ga hoton kwaikwayo na jaridar Telecolosiyon. Ayo kana haka shikenan, gaskiya ta bayyana. Kotun shari'a ta ƙasar Najeriya ta wanke amdafar na ƙasar Nijar, cewa da Alhaji Hima Abubakar Steel Feroz Petit Bube. Sauran waɗansu jaridu na wannan ƙasar sun bubbugo wannan labari a wannan mako. Alƙalin shari'a wanda ya jagoranci wannan zaman shari'ar, cewa da Emeka Ewunte na kotun koli a babban birnin Abuja, Najeriya, ya wanke Hima Abubakar tas daga duk wata tuhuma, duk wani zargi na ba gaira ba sabai wanda aka nemi laƙawa Steel Feroz Hima Abubakar Petit Bube. Wani dogon nazari ne, dogon bincike alƙalin shari'ar yayi, inda ya gano da cewa akwai alamar maƙarƙashiya wadda ta wakana a gaban kotu, neman haddasa cikas na ba gaira babu dalili akan Hima Abubakar Petit Bube. Da kai dai malam, Allah da ikonsa alƙalin shari'ar ya gano da hakan, gaskiya ta bayyana, kurakurai aka ta samu a gurin kotun a Najeriya. Alƙalin ya gano, wanda take yanke alƙalin shari'ar Emeka Enwunte ya yanke hukuncin cewa dukkanin ilahirin kadarori dukiyar Hima Abubakar Petit Bube wadda kotun ta garke a Najeriya A maida mashi kayan shi, a maida mashi dukiyar shi. Ya ce Hima Abubakar kin bai yi laifin komai ba. Alƙalin ya ce a maida wa Hima Abubakar gidajen shi guda biyar waɗanda aka riƙe a Najeriya, da kuɗaɗen shi miliyan 72.5 na naira, da dolar 84,417, da kuɗi euro 15,288 na ajiyar kuɗin banki a Najeriya. Alƙali ya ce a maida mashi komai da komai, a maida wa Hima Abubakar kuɗin shi, baya da laihin komai. To malam, kaga irin wannan hasken, wannan sakamakon shari'ar wanda kotun shari'a ta birnin Abuja, Najeriya ta bada. To wannan fa ya nuna cewa Alhaji Hima Abubakar, homme d'affaires na ƙasar Niger, Steel Feroz Petit Bube, mutumin gaskiya ne ƙwarai kau, mutum ne wanda ke gabatar da aikin shi akan gaskiya a cikin ka'ida ba race, masani ilimin addinin musulunci, mutum mai tausayi. Ka san daman shi mutum ne mai sakin hannu, sai yan genere mai ba da kyauta, gudunmuwa da agaji, wanda dama ka san shi ko da yaushe tunanin shi guda ne na yayi aikin gaskiya kan ka'ida, kana ya taimakawa mabukata. Ƙwarai kau, in dai tausayi ne kamar irin wannan, a ce an yi kuka na haka ko ana wata buƙata, gudunmuwa ana nema, mutum ne mai yi ƙwarai kau. Yau gashi Allah da ikonsa lokaci ya zo wanda tabbatacciyar gaskiyar ta bayyana, wanda ka san a lokacin baya fa an yi ta mashi kazahi da kage, ana ta raɗe raɗi, ana ta cece kuce akan Bube Hima Abubakar, a'a ai kaza aka yi kara da itace. To wannan sakamako da kotun shari'ar Abuja ta bada a Najeriya ya wanke Abubakar Hima tas, ganin cewa a kwanukan baya an yi ta samun 'yan hana ruwa gudu, shanun talla da karnan farauta waɗanda suka yi ta yin cece kuce na ba gaira ba sabai akan Hima Abubakar. Ta yau gashi gaskiya ta bayyana, sai yaya kenan? Wannan malam babbar galaba ce ga ƙasar Nijar, inda hakan zai sa duk wani abokin hulɗa, manyan abokan aiki tare da Hima Abubakar za su ƙara bashi yarda domin tafiyar da ayyuka a cikin kwanciyar hankali, saboda yau ta tabbata Alhaji Hima Abubakar Petit Bube mutumin gaskiya ne. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa.